Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Biden na Amurka ya yi wa ɗansa Hunter afuwa kan tuhume-tuhumen da ake masa. Shugaba Assad na Siriya kuwa ya jaddada muhimmancin taimakon Iran da Rasha a yaƙi da 'yan tawayen ƙasar. Jagoran adawa a Najeriya ya gargaɗi gwamnatin Tinubu kan illar sabon harajin da ƙasar wato ake son ƙaƙaba wa 'yan ƙasar.
Abu ne wanda bai fito da tsarin da zai taimaki al'umma ba. A saurari koken jama'a, tunda duk wannan abu da ake demokradiyyar nan ai jama'a ne suka kawo ta, kuma su suke wannan zaɓe. Da aka fahimci an kawo tsari wanda al'umma ba su karɓe shi ba, sai a haƙura da shi.
Za ku ji abin da masu fafutuka ke cewa kan wannan. Masana shari'a a Jamhuriyar Nijar sun fara tsokaci kan dokar nan ta karɓe izinin ɗan ƙasa ga waɗanda ake zargi da ayyukan ta'addanci.
Dokokin wanda muke da sun yi tanadi duk irin laifin da kai akwai hukuncin da ake kamata ma, amma irin wannan hukunci mai tsauri na ce har an hidda ma nationalitan ka, ba ni tsammani yana cikin abubuwan da suke kawo zaman lafiya cikin ƙasar nan.
To za kuma mu je ƙasar Ghana a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Joe Biden na Amurka ya yi wa ɗansa Hunter afuwa duk da cewa a baya ya ƙi aikata hakan. A farkon shekarar nan daidai aka samu Hunter Biden da laifin mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba, da yin ƙarya kan ta'ammali da muggan ƙwayoyi da kuma kaucewa biyan haraji.
He argues that what he calls raw politics infected the process and led to a miscarriage of justice.
Wakilin BBC kenan yake cewa Trump wato Biden din ya ce siyasa ta mamaye dukkan batun shari'ar, hakan ya janyo an yi rashin adalci a shari'ar saboda Hunter ɗan shugaban ƙasa ne. Biden ya ce ya aikata laifin ne a lokacin da yake tsaka da ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Shugaba Joe Biden ɗin kuma zai kai ziyara ƙasar Angola, ita ce ziyarar farko da zai kai wata ƙasa a Afirka tun bayan zamansa shugaban ƙasar Amurka. Ana sa ran zai yi ƙarin bayani kan bashin da Amurkar za ta baiwa Angola na gida layin dogo mai nisan kilomita 1,300. Layin dai zai tashi ne tun daga tashar ruwan Lobito zuwa Zambia ya kuma dangana ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ana kallon aikin a matsayin babban ƙalubale ga China, wadda ta mamaye ayyukan haƙar ma'adinai da na ababen more rayuwa da ke yankin. A watan Satumba ma dai China ta rattaba hannu kan yarjejeniyar farfaɗo da tashar jirgin ƙasa da Tanzania da Zambia domin bunƙasa sufurin kasuwanci a ɓangaren yammacin Afirka. Shugaba Bashar al-Assad na Siriya ya jaddada mahimmancin taimakon da Iran da Rasha ke yi wa ƙasar a yaƙi da 'yan tawaye waɗanda suka shayar da mamakin karɓe birnin Aleppo da ke arewacin ƙasar. Sojojin Rasha dai sun ci gaba da kai hare-hare ta sama a wuraren da 'yan tawayen suke a birnin na Aleppo.
Throughout the long years of war after 2011, Bashar al-Assad's rule survived because he was prepared to break.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Bashar al-Assad ta ci gaba da ɗorewa ne tun bayan shekarar 2011 saboda a shirye a lokacin nan Rasha da Iran da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon suna mara masa baya. Ministan harkokin waje na Iran dai ya gana da shugaba Bashar al-Assad din a birnin Damascus, inda ya jaddada masa goyon bayan Iran. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban hukumar jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi kan yankin Darfur na Sudan na cikin matsanancin fari da mummunan tashin hankali. A wata hira da BBC jim kaɗan bayan dawowa daga Sudan, Tom Fletcher ya bayyana halin da 'yan Sudan ke ciki da mafi muni. Watanni 19 kenan dai da sojojin gwamnatin Sudan da na dakaran RSF ke gwabza faɗa da juna. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce dukkan ɓangarorin biyu sun aikata laifukan yaƙi duba da yadda ake kisan ƙare dangin a yankin na Darfur. To amma kuma RSF ita ta musanta Hakan, Mr. Fletcher ya ce dole ne ƙasashen duniya su matsa ɓangarorin biyu lamba domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa. Firaministan Gini Bah Oury ya yi kiran a kwantar da hankali bayan mutuwar gwamman mutane a turmutsutsun da ya faru lokacin da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suka yi taho gama a kudu maso gabashin ƙasar. 'Yan sanda a filin wasa na birnin Nzerekore sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa magoya bayan ƙungiyar Leb. Kamar yadda labaran kuma yankin ta ambato wani likita a asibitin da aka kai waɗanda suka ji rauni, inda ya ce suna ta jifan juna da duwatsu domin nuna fushinsu. Wasu rahotanni kuma sun ce an kuma fasa shaguna da kwashe dukiyar jama'a, kana daga bisani suka kona ofishin 'yan sandan yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugaba Joe Biden ya yi wa ɗansa Hunter afuwa kan manyan laifuka biyu da yake fuskantar barazanar ɗauri, duk wadda cewa a baya ya nuna hakan da kamar wuya. A wata sanarwa da shugaban ya fitar ya ce an nuna wa ɗansa wariya a shari'ar tare kuma da bayyana shari'ar da mara adalci. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Hunter Biden ya amsa laifukan da ake tuhumarsa kan haraji a watan Satumba, kuma an same shi da laifi a harkar ƙwaya da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba a watan Yuni, inda ya zama ɗan shugaban ƙasa na farko akan mulki da aka samu da aikata laifi. A lokacin da yake martani kan ahuwar da gwamnati ta yi wa Hunter, zababben shugaba Donald Trump ya ce ahuwar da aka yi wa Hunter da fatan ta haɗa da na mutane shida da ake ɗaure da su a gidan yari, saboda su ma akwai rashin adalci da bijirewar dokoki. Trump na nufin magoya bayansa da suka farwa gina majalisar Capitol a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a ƙoƙarin adawa da sakamakon zaɓen da ya kada Trump a 2020. Ahuwar da Joe Biden ya yi wa ɗansa na zuwa ne bayan da a baya ya nuna ba zai ɗaga masa ƙafa ko saka baki a shari'ar ba. Kuma ko a watan Satumba fadar White House ta fito tana cewa Biden ba zai wa ɗan nasa ahuwa ba. Sai gashi a yammacin jiya Lahadi shugaban ya fito yana cewa duk da ya yarda da tsarin shari'ar ƙasar, siyasa ta shiga batun, don haka akwai rashin adalci a shari'ar. Biden da ke nuna cewa wannan yanayi da matakin da ya ɗauka abu ne mai wahala a gare shi, yana fatan Amurkawa za su fahimci matsayinsa na uba da kuma shugaban ƙasa a irin wannan lokaci. A wata sanarwa da shi ma ya fitar, Hunter Biden ya ce kurakuran da ya aikata sun kasance abin da aka tattara wajen samun hanyar cin mutunci da tozarta danginsa saboda buri na siyasa. Hunter mai shekara 54 a duniya ya shafe shekaru 5.5 yana baƙin ciki da zub da hawaye a cewar mahaifinsa. Wannan dai ba shine karo na farko da shugaban Amurka ke irin wannan ahuwa ga jininsa ba. Bill Clinton shi ma ya taɓa irin wannan ahuwa ga ƙaninsa Roger Clinton kan laifukan da suka danganci ta'ammali da hodar Iblis da aka zarge shi da aikatawa a shekara ta 1985, amma ya yafe masa a 2001. Sannan a shekarar 2020 Donald Trump shi ma ya yafe wa Charles Kushner, sirikin ɗiyarsa Ivanka. Kuma ko a wannan lokaci Kushner na cikin mutanen da Trump ya baiwa mukami a sabuwar gwamnatinsa.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, an fara cire tsammani a ci gaba da aikin ceto mutanen da haɗarin jirgin ruwa ya ritsa da su a ƙarshen makon da ya gabata. Hakan dai na zuwa ne yayin da hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ke cewa an gano gawawwakin mutum 44 daga cikin fasinjoji sama da 200 da haɗarin jirgin ruwa ya ritsa da su a garin Esun da ke kan iyakar jihohin Neja da Kogi da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin mazauna yankin da lamarin ya faru sun shaida min cewar kawo yanzu dai an fara cire tsammani daga sake samun wani daga cikin waɗanda haɗarin ya ritsa da su, sai dai nan gaba a gano su nan da can, kamar dai yadda wani mazaunin garin Esun ya shaida min.
Sunana Abdullahi B. Muhammad Esun. Kwale-kwalen nan ina ga sun je walima ne a garin da ake ce Ebe. Mutum tara ne aka samu dai tsinto su.
Su suna nan da ransu kenan?
Eh, suna nan da ransu.
Me suka gaya muku ya faru?
To mai tuka jirgin bai san cewa akwai ice a gaban shi ba, irin kututturen ruwa ice ne. Bai.
To kawo yanzu ana fidda tsammani kenan ko za a ci gaba da neman su, ko kuma kuna ganin masu aikin ceton sun tafi?
Ai duk wanda ya kai yau ba same shi ba, ta sun zama gawa, sai da a ce ruwa na wucewa da su, ana zuwa ana samu gawaki a hanya.
Shi ma dai wani mazaunin yankin ya ce a baya-bayan nan an gano ƙarin wasu gawarwaki uku, sai dai ya ce kayan da aka shirga wa jirgin na daga cikin dalilan da ya sa aka samu haɗarin jirgin ruwan.
Akwai mutane kusan 200 a cikin wannan jirgin, sannan kuma jirgin ya kwaso abinci buhu 100 cikin disan jirgin.
To ana ci gaba da aikin ceto ko an kammala?
Har zuwa ranar Juma'a da safe, har zuwa ranar Asabar, na san an ci gaba da neman ceto mutane waɗanda suka abu ya faru da su.
A cewar hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya da ke kula da ofishin hukumar a jihar Kogi, Mr. Justin Uche, ya shaida wa BBC cewar kawo daren jiya Lahadi ba su da cikakkun alƙaluman na adadin mutane da ke cikin jirgin ruwan saboda babu takardar ɗaukar bayanan waɗanda suka shiga jirgin ruwan. Sai dai ya tabbatar da cewa kawo yanzu dai bayanai da suka samu daga hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kogi an gano mutum 54. Fiye dai da mutum 100 ne dai ake tunanin da har yanzu ana ci gaba da neman su, yayin da masu aikin ceto suka fara fitar da rai da samun masu rai. Hadarin jirgin ruwan dai ya faru ne a daren ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata, yayin da fasinjojin jirgin ke hanyar zuwa garin Kacha domin cin babbar kasuwar yankin. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jagoran 'yan adawa Alhaji Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin shugaba Tinubu da 'yan majalisar dokokin ƙasar su yi hattara kan batun sabuwar dokar harajin da ta janyo cece kuce. Atiku Abubakar ya ce dole ne a saurari ƙorafe-ƙorafen jama'ar Najeriya wanda ke nuna shakku kan wasu daga cikin abubuwan da dokar da ake zargin za ta fifita wasu yankuna ta ƙunsa. Batun dokar harajin dai na ci gaba da tada ƙura tun lokacin da aka gabatar da ita a gaban majalisar Najeriya. Ga rahoton Imam Saleh.
Cikin wani saƙo da jagoran 'yan adawar Najeriya Atiku Abubakar ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter, ya ce dole ne gwamnatin shugaba Tinubu ta saurari ƙorafe-ƙorafen da 'yan ƙasar ke yi akan wannan batu, maimakon yin gaba-gaɗi ba tare da sauraron jama'a ba. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa shi ne mai taimakawa Atikun ta fuskar watsa labarai.
Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa ta zona da gwamnonin ƙasa baki ɗaya su 36 suka tsefe a wannan al'amari. Suka fitar da matsaya cewa lallai wannan batu na haraji abu ne wanda bai fito da tsarin da zai taimaki al'umma ba halin da suke ciki. Don haka shi ma mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya nuna cewa a saurari koken jama'a, tunda duk wannan abu da ake dimokuraɗiyyar nan ai jama'a ne suka kawo ta kuma su suke wannan zaɓe. Idan aka fahimci an kawo tsari waɗanda al'umma ba su karɓe shi ba, sai a haƙura da shi.
'Yan Najeriya da dama ne dai, ciki har da 'yan jam'iyyar APC ta shugaba Tinubu, ke ba da shawarar a tsahirta da wannan doka domin zurfafa bincike tukuna. To ko me yasa shugaban ya kafe kamar yadda wasu ke zargi? Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubun.
Ba na jin an yi adalci in an ce ya yi watsi da shawarar, domin ta majalisa ita ce a haƙu na ta duba wannan ƙuduri. Su gwamnoni da sauran masu waɗanda suke ganin kamar abin bai dace ba ko kuma akwai kurakurai suna iya miƙa koke-kokensu ga majalisa. Majalisa za ta iya dubawa, ko dai bata gamsu ba da hujjojinsu ta bar ƙudurin yadda yake ya zama doka, ko kuma ta yi gyare-gyaren ta mai da shi doka, ko kuma ma ta yi watsi da ƙudurin gaba ɗaya.
To sai dai duk da irin waɗannan kalamai, a cewar 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Kabiru Sa'idu Dakata na ƙungiyar Kaja mai fafutukar tabbatar da adalci da daidaito a ƙasar, mai jiya ma ta yi ballantana yau.
Wannan yaudarar ita aka yi lokacin da za a cire tallafin man fetur, aka ce wasu mutane kalilan su suke amfana da tallafin man fetur, idan aka cire shi ba kowa zai shafa ba, a'a, za a yi amfani da kuɗaɗen da za a samu a gina tattalin arzikin Najeriya, a samu a yi ayyuka. Har yanzu ba ayyukan da ake yi, abin da ake na ciwo basussuka har yanzu gwamnatin Tinubu bata daina ba. In dai tsarin gwamnatin demokaradiyya ake yi, ana fadar shugaban ƙasa ta haƙura da ita.
Har yanzu dai fadar shugaban Najeriya na ganin cewa 'yan ƙasar da dama ba su ma fahimci abin da ita wannan doka ta ƙunsa ba, don haka ne ma suke mata gurguwar fahimta.
In ji Abdulaziz Abdulaziz.
Idan mutum ba shi da ilimin abu, bai kamata a ce ya shiga cikinsa ba. To amma abin da yake faruwa yanzu kenan, yawanci mutane da yawa da ba su da ilimin abu ko kuma ba su karanta abun ba. Ni ban ji wani ƙwararre a harkar haraji wanda ya fito ya soki wannan dokar ba, ban ji ba.
To ko menene ra'ayin Comrade Kabiru Sa'idu Dakata game da wannan batu na rashin fahimtar dokar?
Waye a cikin majalisar wanda zai kirari ya bugi ƙirji ko a ɓangaren shugaban ƙasa da zai ce yana da ilimin da ya fi na 'yan Najeriya? Mutanen da ake takaddama wasu su ma ko secondary school ba su gama ba, ka zo ka rinka tunanin wai ni da kake shugabanta ka fi ni sanin abin da zai mun amfani. To shikenan, ba mu fahimta ba, amma dai mu ake so abin yayi wa amfani, to mun ce ba ma so.
Batun wannan dokar haraji dai ya taso ne yayin da 'yan Najeriya ke tsaka da fama da hauhawar farashin kayan masarufi da janye tallafin man fetur ya haifar. Wani abu da fadar shugaban ƙasar ke cewa halin da 'yan Najeriya ke ciki tamkar ana musu gyaran targaɗe ne, don haka su sha kuruminsu, da zarar gyara ya kammala sa taka kafar har ma su zura da gudu. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu haka ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta farkon shirin kun ji cewa shugaba Biden na Amurka ya yi wa ɗansa Hunter afuwa kan tuhume-tuhumen da ake masa. To madalla. A jamhuriyar Nijar wata ƙungiya ce ta shirya wata babbar muhawara kan batun dokar yaƙi da ta'addanci da shugaba Abdurrahman Tchiani ya ɗauka, wacce ta tanadi ƙwace takardar izinin zama ɗan ƙasa ga wasu 'yan Nijar ɗin. Muhawarar dai za ta haɗa masana ilimin doka, lauyoyi da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam domin nazari kan wannan doka. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bayan kiraye-kirayen ƙungiyoyin farar hula da na kare haƙƙin bil'adama, wannan shine karon farko da wasu masana ke tafka muhawara kan wannan doka wacce ta jima tana haddasa cece-kuce a ƙasar. Dokar dai mai lamba 2024-44 ta ranar 27 ga watan Agusta 2024 na ba da damar buɗe fayil ga wani ko wata da ake zargi da aikata wasu laifuffuka masu nasaba da ta'addanci da wasu manyan laifuffuka da aka kira na cin amanar ƙasa, da kawo yanzu ta yi dalilin raba mutane 19 da 'yancinsu na zama 'yan ƙasa. Ko menene tasirin wannan doka ga 'yancin ɗan adam? Jori Ibrahim, masanin shari'a kuma ɗalibin digirin digirgir, na daga cikin waɗanda suka gabatar da kasidun wajen wannan taro, ga kuma abin da yake cewa.
Mun yi zance bisa kan wai wannan abu da aka yi shi wanne irin tsammani a samu gare shi, saboda shi illa shi kowa da kowa ya sani. Wannan sai muka ga da wannan duka lamurukan wanda ana iya cewa ƙwace mutum nationality, lamuruka ne da akwai su cikin kundi na ƙasar mu wanda kuma sun tana da hukunci na ɗarinmu na kaso, wasu har ma na kisa rai da rai. Kenan bai kamata ba a ce an kawo wannan, saboda shi amsa takardar ɗan ƙasa, tsinuwan nan da za a mishi, kowanne ɗan ƙasa yana da zuri'a wanda in aka yi wannan abun su ko da ba su yi ma ƙasa ba laifi yana shafe su.
Maitre Rabi Umaru masanin doka ne kuma lauya, ya bayyana cewa a cikin lokaci mai cike da tashin hankali babu mafita mai sauƙi illa a koma teburi a sake duba wannan doka.
Muna cikin wani yanayi wanda mu duka 'yan Nijar mun san shi. Mu abin da muke nema a kiyaye doka kuma a koma a yi zaman lahiya. Ɗan Nijar kowa na ilahi, wa'anda suke nan din yanzu ma suna ilahi, wa'anda suka tafi suna ilahi. Dokokin wanda muke da sun yi tanadi duk irin laifin da kai akwai hukuncin da ake kamata ma, amma irin wannan hukunci mai tsauri na a ce har an hidda ma nationalitan ka, ba ni tsammani yana cikin abubuwan da suke kawo zaman lahiya cikin ƙasar nan.
Mai gabatar da ƙara na gwamnati, Procureur de la Republique Usman Baidu, ya halarci wannan muhawara. A cewarsa dokar wani rubutu ne da aka ɗauka a cikin wani yanayi na musamman, yanayin da Nijar bata saba ganin irinsa ba, yana cewa.
Est-ce que vous considérez que quelqu'un qui prend les armes contre son pays,
Ya ce kuna ɗaukar mutumin da ya ɗauki mataki ya yaƙi ƙasarsa, yana kai ma 'yan ƙasar farmaki yana hallaka su, ko kuma wanda yake kira ga manyan ƙasashen duniya da su kawo ma ƙasar shi hari, kuma a ce waɗannan mutane na jin kansu 'yan ƙasar nan? Ya ce yana tunanin a'a. Don haka wani matakin ma in an duba ba raba mutum da 'yancin zama ɗan ƙasa aka yi ba, shi ne ma da kanshi ya juya baya ya yi watsi da 'yancin shi na zama ɗan ƙasar. Ya ce akwai mutanen da ta dalilin irin laifuffukan da suke aikatawa bai dace su ci gaba da zama 'yan ƙasar Nijar ba.
A cikin kasidar da ya gabatar, Dr. Hassan Bubakar, malamin bincike kuma tsohon ministan shari'a, ya bayyana cewa dokar mai lamba 2024-43 ta saɓawa ƙa'idar kafin yake bayani kan tasirin irin wannan mataki ko abin da zai haifar ga ƙasar. Ya ce wani dalili ne zai kai ƙasa ta jefar da 'ya'yanta waje, kafin yake bayar da shawarar tattaunawa a matsayin hanya ɗaya tilo don samun zaman lafiya, domin a cewarsa dokoki an yi su ne don mutane ba mutane don dokoki ba.
A gaida Cima'ila Isufu. To a ƙasar Ghana, ƙasar na cikin jerin ƙasashe 10 da suka fi samar da zinari a duniya, kuma ita ce mafi girma a Afirka. Sai dai haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba na haifar da babbar barazana ga lafiyar ɗan adam da muhalli. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano gurɓacewar muhalli na da alaƙa da amfani da sinadarin mercury. Ga rahoton wato wakilin BBC Thomas Naadi.
A cikin dajin da ke kudu maso yammacin Ghana, masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba sun dukufa da aikin haƙo zinare. Ana tonon ƙasa domin a haƙo gwal tare da taimakon wani injin famfo. Ana amfani da sinadarai masu guba kamar mercury don taimakawa wajen rarrabe ƙarfe mai daraja da tarkace. Ɗaya daga cikin masu haƙar ma'adinan da ya min magana ba tare da ya bayar da sunansa ba, ya faɗa min kamar haka.
I am aware of the health issues associated with illegal mining.
Ina sane da matsalolin kiwon lafiya da ke tattare da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Muna gurɓata yawancin koguna kuma yanzu babu ruwa mai tsafta. Ba ni da wani abu da zan yi in ban da haƙar ma'adanai.
Masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a Ghana na iya samun dala 4,000 a wata. Sun fi son yin aiki a kan koguna domin a nan ne suke samun mafi yawan zinari. Ina a bakin kogin Ankobra a kudu maso yammacin Ghana. Ya kasance tushen samar da ruwan sha ga al'ummomi da dama a wannan yanki. Yanzu an gurɓata shi da sinadarai kamar mercury da masu haƙar zinare kan yi amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. Kalar ruwan gaba ɗaya ya sauya zuwa launin ruwan ƙasa, ya sanya rayuwar mazauna wannan yanki cikin halin da tsaka mai wuya. Cibiyar binciken ruwa ta Accra Ghana ta gano sassan kogin Ankobra na ɗauke da sinadarin mercury wanda ya ninka sau 500 fiye da yadda hukumar lafiya ta duniya ta ba da shawarar amfani da shi ga ɗan adam. Dr. Kwado Asante na ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da wannan bincike.
Where we took the galamsey water, the mercury that we measured was
Sinadarin mercury da muka auna yana ɗauke da shi ya zarce wanda ake buƙata a samu a kowace lita. Lokacin da mercury ya samu gurbi a jikin bil'adama, zai shafi gaɓoɓi da ke jikin mutum, yana shafar huhu, yana shafar ƙoda, kuma ga yara yana shafar karsashi da fahimtar su.
Daga inda kogin yake zuwa asibitin Axim da ke a kudancin Ghana tafiyar mintuna 30 ce. Ma'aikatan lafiya a nan suna taimakawa mutanen da ke fama da alamu ko cututtuka kwatankwacin waɗanda Dr. Asante ya bayyana a baya.
We've had deliveries that the babies were born with congenital deformities.
Mun samu haihuwa inda aka haifi jariran tare da naƙasa, wasu marasa gaɓoɓi, wasu kuma tare da cutar fata. Sannan kuma muna da yara masu matsalar ƙoda. Muna tsammanin yana da alaƙa da gurɓatar ruwan daga sinadaran galamsey.
A ɗaya daga cikin garuruwa da ke makwabtaka da wannan kogi, mahaifin wata yarinya 'yar shekara 13 yana jimamin 'yarsa da ta rasu kwanan nan sakamakon ciwon koda.
An haife ni a nan Axim, kuma ban taɓa jin labarin wani yaro da ya kamu da ciwon koda ba. Don haka abin ya bani mamaki lokacin da aka gano cewa ta mutu sakamakon haɗuwa da cutar koda. A cikin shekara 2 da ta wuce, ruwan da muke sha ya gurɓace kuma mun yi imanin cewa gurɓataccen ruwa ne ya haddasa cutar. Saboda haka
Hakan na nufin daƙile ayyukan masu haƙar ma'adinan. Idan aka yi la'akari da tsadar rayuwa a Ghana, yana da wuya a daina haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Domin kuwa wannan ita ce hanyar samun kuɗin shiga ga mutane da yawa. Ba tare da tanadin ingantattun hanyoyi ba, kogunan Ghana za su kasance cikin haɗari daga illar sinadarai na galamsey.
Umar Shehu Elleman kenan da fassarar rahoton Thomas Naadi. To idan muka sake komawa Najeriya, rahotanni daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar na cewa 'yan fashin daji na ci gaba da ƙwace amfanin gonar jama'a a wasu yankunan karkara. Waken soya da dawa da masara sama da buhu 200 ne barayin suka ƙwace wa manoman, waɗanda aka yi kiyasin kuɗin su ya kai sama da naira miliyan 15. Tun da fari sai da mazauna yankunan suka biya haraji kafin barayin suka bar su su yi noma. Ga rahoton Abdu Halilu.
Al'ummar yankin Maru a jihar ta Zamfara na ɗaya daga cikin da ke fuskantar wannan sabon bala'i na ƙwace kayan noma daga ɓarayin daji. Honorable Ilyasu Salifu Daraja wakilin jama'a ne a yankin Getso Farin Ruwa Ɗan Hayi, ya mini ƙarin bayani akan lamarin.
Bandit ɗin nan ne yanzu sun aza mana haraji, kuma bayan mun biya su muna ɗiba kayan gona, yanzu sun fito suna ta yawo a karkara da baburka, da an yaɗa ma waken suya za su ɗauki, in an yaɗa ma dawa za su ɗauki.
Kamar can da suka aza muku haraji, nawa kuka biya su?
Abinda mun ka biya su naira miliyan 7.
To dama akwai yarjejeniyar cewa idan lokaci ya yi kun fara hidda kayan gona kuma su zo su karɓa?
A babu wannan yarjejeniya tsakanin mu. Sun dai aza mana wannan haraji, mun biya su, mun ci gaba da aikin kayan gona, kuma sai ga su sun biyo su ana yi ma aiki kawai, sai ga su sun faɗo da baburuka, sai su ce aza musu sai su ɗauka.
Tun yaushe ne suka fara wannan lamari na ɗaukar kayan gona?
Rana Alhamis suka yi Naraba, kuma jiya suka yi. Akalla yanzu abin da mun kai lissafi sun anshi kayan magidanta fiye da 43. Saboda abin da mun kai kididdiga sun anshi buhu 200 a hannun manoma yanzu haka tsakanin dawa da waken suya. Mun yi estimate ɗin kuɗin su wajen miliyan 18 har da 700. Kuma yanzu da ƙarshe yanzu halin da ake ciki akwai ƙauyuka wajen guda 10 ko 8 wa'anda yau sati 2 sun hana su shigowa mazaɓan mu ɗan kurmi da kwatan mu. Ba su kawo buhu kuma ba su zuwa su sai wasu kayan masarufi su koma da su ƙauyukan su. Duk under control suke na ɓarayin su ke rulin wanga wuraren. Yanzu da ƙarshe a jiya Lahadi sun sa su aikin kayan gona, wasu suna girbin dawa, wasu suna yanka, wasu suna ɗauka suna kaiwa fage. Mutum ya shi sama ga 200 wanda ya je aikin. Da yunwa kama za ka je da ita za ka dawo, da kishin ruwa za ka je da ita za ka dawo, komi ba su baka.
Zuwa yanzu hukumomin yanki sun san abin da ke wakana?
Babu wanda bai san halin da muke ciki ba yanzu.
Wannan shi kuma na ɗaya daga cikin mazauna yankin da ke fuskantar wannan mawuyacin hali, ga kuma abin da ya shaida mani.
Munan da Getso da Farin Ruwa da Ɗan Hayin Getso, gaskiya dama bandits ɗin nan suna abin da sun ka ga dama, don ba mu taɓa samun ɗauki ta hanyar gwamnati ba. Tun sadda sun ka fara, akwai inda sun ka kashe mutum 30 ɗaya rana ma, wallahi ba mu taɓa samun ɗauki ba ko da ɗaya rana.
A wannan yanayi na kaka da ake ciki, me kuke so ku ga muku?
Muna son a taimaka mana gwamnati zo a ɗan yi patron yankin gana mu, saboda sun mai sai madaddala.
Da na tuntubi ɗaya daga cikin masu magana da yawun gwamnatin jihar ta Zamfara game da wannan lamari, ya sanar da ni cewa gaskiya ba su da wannan labari, sai dai tabbatar da cewa zai bincika ya ji gaskiyar wannan korafi da mazauna yankin na karkara ke yi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya Manchester United ta caskar Everton 4-0 a wasan Premier League mako na 13 da suka gwabza Old Trafford. Wasan farko da sabon koci Ruben Amorim ya yi nasara a babbar gasar ta mola ta Ingila, ya kuma zama na farko da ya ja ragamacin ƙwallo sama da biyu a wasan farko a gida. Tun da fari ya yi kunnen doki 1-1 a Ipswich Town a watan jiya, sannan ya nasara a kan Bodo 3-2 a Europa League a Old Trafford. Ita kuwa Aston Villa ta ci gaba da fuskantar tasgaro, ta yi wasa biyar a Premier ba tare da nasara ba, karo na takwas kenan a dukkan fafata da rashin cin wasa. A jiya Chelsea ta dura mata ƙwallo 3-0 da Stamford Bridge. Ita kuwa Tottenham ta shi tekunan doki 1-1 da Fulham. Kungiyar da Ange Postecoglou ke jan ragama ta yi rashin nasara karo na takwas daga wasa 17 baya wasannin hamayya tsakanin 'yan birnin London. A jiya Liverpool ta kara jefa Pep Guardiola cikin kakanikayi bayan da ta doke Manchester City 2-0 a Anfield. Na Liverpool ta ci gaba da zama ta ɗaya kan teburi, sannan kuma ta baiwa City mai riƙe da kofin tazarar maki 11 tsakani, wadda take ta biyar da maki 23. Kungiyar ita ta buga wasa bakwai a jere dukkan fafata ba tare da nasara ba da yin canjaras ɗaya daga ciki. Idan na shiga Spaniya kuwa, Real Madrid ta rage tazarar maki da yake tsakaninta da Barcelona, yanzu saura ɗaya kwal ya rage. A jiya Real Madrid ta doke Getafe 2-0 a wasan mako na 15. Kano Pillars ta je ta rashin nasara ɗaya mai ban haushi a gidan Rivers United a wasan mako na 15 a gasar Premier ta Najeriya a jiya. Hakan ya sa Rivers ta ɗare kan teburi, ita kuwa sai masu gida mai kwantan wasa tana ta 10. Wasu daga sakamakon wasannin da aka buga a jiya Lahadin: El Kanemi Warriors da Bayelsa United aka tashi ɓaci.
Ikorodu ta ɗura 4-1 a ragar Akwa United, da wanda Katsina ta yi nasara akan Sunshine da ci 1 mai ban haushi. Nasarawa United ta kwaso 3-2 a Heartland, da wanda Niger Tornadoes ta yi nasara akan Remo da cin 2-1.
Ta gaida Muhammad Abdu wanda zai sake dawo a cikin shirinmu na hantsi da cikakkun labarin wasanni. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, mun wallafa sabbin labarai. Babban labarinmu na cewa ƙauyen da ke amfani da shago mai gado ɗaya a matsayin asibiti a Kano. Akwai kuma Biden na fatan Amurkawa za su fahimci dalilin yi wa ɗansa Hunter afuwa. Paris Saint-Germain na nazari kan Salah, Club huɗu kuma suna zawarcin Marmoush. Shine wannan labarin wasanni. Akwai kuma abin da ya sa dokar ƙwace izinin ɗan ƙasa ke tada ƙura a Nijar. Akwai kuma suwaye 'yan tawayen da suka ƙwace iko da birnin Aleppo na Siriya. To idan ku kuma kunan gaba a cikin shirinmu na hantsi za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa za su jagoranci taron ƙawancen ƙasashen biyu karo na 11 a birnin Cape Town. To iya abin da